المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don ma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 1 ga watan 12 shekara ta 29 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallama 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatu Tauba, fanin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hada. Ya kuma cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 20 da faɗin Allah ta'ala: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Kuma wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan sura mai albarka. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi waɗanda ba sa yin imani da Allah ko ba sa yin imani da ranar lahira. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Sannan ba sa haramta abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka haramta. Wala yadinuna dinal haqqi. Sannan ba sa yin addini na gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: minal ladina utul kitab, daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun bayar da jizya da hannunsu, wa hum sagiruna, alhali suna kaskantattu. Wannan ayar, Allah maɗaukin sarki ya umarci muminai da su yaƙi duk wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. So da yawa za mu ga Allah maɗaukin sarki yakan haɗa imani da shi da kuma ranar lahira. Saboda duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, to lallai zai yi ƙoƙari ya yi abin da ya kamata. Domin imani da Allah imani da abin da ba gani ba ne. Imani da ranar lahira imani da abin da ba gani ba ne. Shi sa Allah maɗauki sarki ya siffanta mu'minai da cewa alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mana suna yin imani da gaibi, shine gaibi abin da baka sani ba, ba gani ba. To sai Allah maɗaukin sarki yake alakanta imani da shi da kuma imani da ranar lahira. Saboda dukkan wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, to za a gan shi yana yin ayyuka na ƙwarai, za a gan shi yana yin ayyuka na alkhairi. Shi yasa zaka ji ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Saboda ba yadda za ka kyautata wa waɗannan, kai musu abin da ya kamata, ka mutunta su, in dai ba ka yi imani da Allah cewa Allah yana ganin ka, zai baka lada, sannan kuma Allah maɗaukin sarki zai baka zunubi idan ba kai ba. Muna gane ha? Sannan kuma zaka gamsu cewa yi wa waɗannan, wato yin dukkan abin da aka lakanta shi da imani da Allah da ran lahira, to in kai ran lahira zaka samu sakamakon wannan, ko dai ka samu sakamako mummuna ko sakamako kyakkyawa. Wannan sai ya sa kai aikin alkhairi don neman sakamako kyakkyawa.
Ka nisanci aikin sharri dan kar ka je game da sakamakon ko mummuna. Kama ga su kuma waɗannan ba su ba. Shi sa Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Mana ba wai suna cewa wannan halali ba ne ko kuma wannan haramun ba ne. A'a, ba sa yin aiki irin aikin wanda ya yi imani da Allah. Ba sa yin aiki irin wanda yake aiki na cewa eh, na gamsu Allah ya haramta wannan abin, na nisance shi. Na gamsu Annabi sallama ya haramta wannan abin, na nisance shi. Zai iya yiwa a zuciyarsu ko a bakin suna cewa eh, sun yadda wannan haramun ne, amma za su aikata. Za su gamsu wannan ba daidai ba ne, amma za su aikata. Zai iya yiwa kuma kwata-kwata ma ba su yadda haramun ba ne. To shine wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi. Sannan ba sa yin addini na gaskiya. Menene addini na gaskiya? Shine addinin kadaita Allah da kuma biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addinin gaskiya, addinin da aka gina shi akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar magabata, addinin da wato kullun yana ginuwa akan dalili, ba addinin da ake gina shi akan mafarki ko akan hayaniya ba. Addinin da yanzu an ce ayi sallah, me yasa kai sallah? Allah ya ce wa qimus salata wa atu zakka. Manzo Allah sallama kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga wannan addinin gaskiya ne saboda hujjarsa shine Qur'ani, shine hadisi. An ce kai wa Annabi sallama salati, sai kai yadda zaka yi salati saboda me? Saboda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma saboda manzala sallama bayan an saukar da ayar, sahabbai sun je sun tambaye shi, mun san yadda za mu ma sallama, amma mun san yadda za mu ma salati. Shi ma ya tsaya aka mai wahayi, sannan ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga addini ba an gina shi akan tauhidi da biyayya ga Annabi sallama, kuma shi kansa addinin kacokam ya dogara ne akan Qur'ani da Sunna, shine addinin gaskiya. Amma an ce ka yi salati, ina ka samu salatin ka? Ya ce na samu ne ya samu a mafarki. Musulunci ba a gina addini da mafarki. Ai shehi wane ne ya faɗa, wali wane ne ya faɗa. Shi ma wali wane da shehi wane, in dai da gaske ne, za a gane shi ne da bin shari'a. Ana gane shi ne da bin shari'a. Shine wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba. Daga cikin waɗanda aka yi bawa littafi su ne al-yahudu wan nasara. Sun je suna yin addini ba addinin da Allah ya ce ba. To za ku ci gaba da yaƙar su hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun bayar da jizya an yadin, da hannunsu. Haka wasu malaman suka fassara, sai sun ba da jizya da hannunsu. Da wannan ne suka ce in mutum zai ba da jizyar dan kaskancin ya tabbata a kansa, ba zai aiko wani ba, ba zai aiko wani ba. Misali yanzu wani mutum yana bin ka 10,000, sai ka ba wa ɗanka 10,000 ya je kai masa, bashin ya biya ko bai biya ba? Ya biya. Kai dama burinka shine 10,000 ka ji ta aljihu, ko ta wace hanya ta zo ma ba abin da ya shafe ka ba ne. Muna gane ha? Amma ita jizya manufarta ba wai kuɗin ba ne, ƙasƙantar da kai ne, a nuna ma musulunci yana saman ka. Wannan yasa ba za ka kawo da hannunka a karɓa ba, ba za ka aiko wani ya kawo a karɓa ba. A'a, sai dai ka kawo da hannunka a ƙasƙance, sannan a karɓa, sannan a ƙyale ka zauna a cikin aminci. Wanda daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi an yadin an galabatin wa qahrin, ma'ana sai ka kawo wannan jizyar a matsayin an yi galaba a kanka, an fi ƙarfinka. Shine hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, alhali kuma suna kaskantance. Ma'ana sai sun wannan abin za su kawo shi ne a matsayin kaskantacce. Wannan yasa malamai suke cewa to su waye za su bayar da jizya? Su waye za su bayar da jizya? Muna gane ha? Malam ya ce yake cewa wattafaqatil umma ala jawazi akhdhi al-jizyati min ahli al-kitabain. Al'umma ta yi ittifaki akan a karɓi jizya daga wajen ahlul kitabaini, su ne mai al-yahudu wan nasara.
Domin muna da kafirai, akwai mushrikai, akwai alyahudu, akwai annasara, akwai almajusu. Wa'annan a wajen jizya duka suna da bambanci. Muna ganewa? A wajen jizya suna da bambanci, ba wai wato iri ɗaya suke bayarwa ba. Guda uku daga cikin al-yahudu wan nasara wal majus, hukuncinsu shine su bayar da jizya. Yahudawa ga sunan da Yahuda da Nasara, ga nassi nan ya tabbatar da cewa za su bayar da me? Za su bayar da jizya. Duk da malamai sun ce waɗanda ake nufi shine al-yahudu wan nasara, tare da bambancewa da malamai suka yi. To amma an ka kudindina maganganun malamai, mutum uku su suke bayar da jizya su zauna a garin musulunci akan wannan kaskanci. Na farko dai ga al-yahudu, ga kuma an-nasara. To na biyu su shine al-majus. Idan mun kalli hadisin Bukhari, Umar ɗan Khattab ya tsaya yana taraddadin ya karɓi jizya a hannun majusawa ko kai ya karɓa. Umar bai karɓa ba sai da Abdullahi Abdurrahman dan Auf ya tashi ya ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi jizya daga wajen majusawa na Hijr. Mun gane wannan? Shi yasa idan muka kalli wani hadisin Umar dan Khattab an ambaci majusawa. Fakala ma adri kaifa asna'u fi amrihim, ya ce ni ban san yadda zan yi a cikin al'amarin su ba. Fakala Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman dan Auf ya ce ni na halarta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato sunnu bihim sunnata ahlul kitab, ku yi musu irin abin da aka yi wa ahlul kitab. Kaga Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasarawa, za su bayar da jizya. In sun bayar da jizya za su zauna a cikin aminci a gari. Dala mun gane wannan? To su ma majusa wannan shine hukuncin su, shine abin da ya shafe su. To shi sa kaga majusa za a ba su zaɓi, ko ku musulunta ko ku ba da jizya. In ba musulunci ba jizya sai me? Sai yaƙi. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Amma su mushrikai su kuma in an zo musulunci za a bijiran musu. Muna gane ha? Musulunci za a bijiran musu. Saboda mai Allah ya ce? Allah da ya ce fa idan salaka al-ashhurul hurum, sai ce faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Amma sai Allah ce fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khullu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Kaga su abin da sai buƙata shine su tuba, su bar kafirci, su dawo musulunci. In ba haka ba sai dai a yake su. Shi yasa mun kalli hadisin Mu'adh ibn Jabal ko da yake ce musu idan ka je ka sanar da su kalmar shahada da sallah da zakka, in sun yi ma da'a shikenan. Da haka musulunci su mushrikai musulunci ake so su yi, dan ba suna tafiya ba ne akan wani littafi, ba suna itikadin wani addini ba ne. Da haka mushrikai hukuncin su menene? Shine za su ko dai su musulunta ko a yaƙe su. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Su wannan shine hukuncin su. Amma da Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasarawa, musulunci zai ba su zaɓi, ko ku yi musulunci ko ku bayar da jizya. In sun zaɓi musulunci, wannan shine abin da aka fi so. In kuma sun ce jizya, ita ma za a karɓa. Amma kuma bayan wannan in ba su yi wannan abin nan ba, to abin da zai biyo baya shine a yaƙe su. Dala muna gane ha? Shi sa malam ya ce wa dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila ilhaqi ghayrihim bihim fi at-takhyir bayna al-islam wal jizya, wal arjahu annahu la yulhaqu bihim ghayruhum. Wasu na ganin cewa da mushrikan da Yahudawan da Nasarawan duka zaɓi za a ba su, amma dai za a rabe. Yahudawa, Nasarawa, Majusawa jizya za su bayar. Su kuma mushrikai za a nemi su musulunta, in ba su musulunta ba shikenan. Da haka ayar qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir tana aiki akan Yahudawa da Nasarawa Da majusawa. Amma ayoyin wa qatiluhum hatta la takuna fitna, shi kuma wannan yana aiki a ina? Yana aiki akan mushrikai. To tambaya a nan, shin idan za a bayar da jizyar, nawa za a bayar? Nawa ne gwargwadon kuɗin da za a bayar na jizya? Sai Imamu Shafi'i sun ce dirhami 1, wasu kuma sun ce a'a, in mai wadata ne dirhami 4, in ba mai wadata ba dinari, sorry, dinari 4, in ba mai wadata ba ne dinari 1. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wato shugaba ne yake da damar yankewa nawa za a ɗora kowa jizya. Da haka abin da za mu fahimta shine, na farko shugaba ne yake da damar yankewa, na biyu kuma abin da za a ɗora mai kuɗinsu ba shi za a ɗora talakansu ba, saboda addinin Musulunci kullum yana kula da halin da mutum yake ciki. Hatta kafirai kaga nan an tausaya musu, saboda addini ne na tausayi. In one way or the other, dole ne a Musulunci sai ga mutum ya ƙaru. Musulunci yana kulawa da rauna ne. Shi yasa ta ciyar da iyali, Musulunci sai dai ce mai kuɗi ya ciyar gwargwadon kuɗinsa, talaka gwargwadon talaucinsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallaf min nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kaga Allah ce mai kuɗi ya ce gwargwadon wadatarsa, talaka kuma gwargwadon talaucinsa. Muna gane ha? Da ƙarshe ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai dora wa rai sai abin da ya bata. Sai ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannan Allah zai sanya sauƙi bayan kunci. To wannan ma su ma haka malamai suka faɗa cewa ga gwargwadon abin da za a bayar. Cewa shi sa malam a nan yake cewa amma qadrul jizya fa aqalluhu dinaru, ma'ana kaɗan ɗin jizya shine dinare 1. Baya halatta a rage daga dinare 1 duk talaucinka. Muna gane ha? Wasu malaman suka ce da talaka da ɗan tsaka-tsaki da mai kuɗi duk dinare ne. Wasu kuma suka ce a sai an yi la'akari, mai kuɗi a bashi da yawa, talaka a bashi a dinare guda ɗaya. Muna gane ha? Kuma ana karɓa ne a gurin dukkan wani wanda yake baligi, amma duk wanda baya yaƙi ba a karɓa a wajensa, ba a karɓa a gurin mace, ba a karɓa a wajen ƙananan yara. Muna gane ha? Ba a karɓa a gurin mace. Shi yasa nan ya ce wa fihi dalilun ala annaha la tajibu ala sibyan, jizya ba ta wajaba akan yaro. Wa kadhalika la tajibu ala niswan, haka ba ta wajaba akan mata. Innama tu'khadhu min al-ahrar al-aqilin al-balighin min ar-rijal, ana karɓar jizya ne daga wajen 'ya'ya wanda suke masu hankali baligai daga cikin maza. Haka bawa ma da bai mallakar dukiyar kansa ba, ba ta zama wajibi akan bawa. Lala muna gane ha? Wasu malaman sai suka daga cikin ashabul ra'ayi sai suka bambanci, suka ce wato kullu musirin arba'atu dananir, dukkan mai kuɗi dirhami 4 zai ba, dinari guda 4 zai bayar. Wa ala kulli mutawassitin dinarani, wanda kuma yake dan tsakatsaki, shi ba talaka ba shi ba mai kuɗi ba, dinari guda 2. Wa ala kulli faqirin dinarun, shi kuma fakiri zai ba da dinari guda 1. Amma dai shi shugaba shine zai kalla ya yanke. Na farko dai banda yara, banda mata, banda kuma bayi, wannan ba sa ba da jizya. Mun gane wannan? Sannan in za a bayar da wannan jizyar, wanda zai bayar ya zama an yi la'akari da wadatarsa da rashin wadatarsa. Da shari'ar Musulunci ba ta ɗora mutum abin da ba zai iya ba. Da ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, sai ce me? Liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda yake da iko. In baka da iko dan baka je maka ba, babu komai. Muna ganewa? Saboda al-qudratu manatu taklif, iko ne ke sa doka ta kanka. Yanzu rabin masallacin nan ko 2 bisa 3 ba sa zakka, ko ba ku yi laifi ba da cewa rukunin Musulunci ne. Me yasa? Saboda babu abin da za a yi zakka din. Muna gane ha? Shine hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
Na'am, abin da na manta ban yi bayani ba shine ana sa su bayar da wannan jizyar saboda me? Saboda a takura musu. Saboda su ji tsanani ya dawo da su musulunci dan su tsira a duniya, tsira a lahira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim yake cewa la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. In kun gama da Yahuda da nasara, kar ku fara musu sallama, ma'ana kar ku fara musu magana. Wa idza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu da wani daga cikin su a hanya, fattaruhum ila adyaqi, sai ku tura shi zuwa ga hanyar da tafi kunci mai yalo ko sai ku wuce ta nan, ma'ana kar su ji wani sassauci da gare ku. Shi sa da zaka samu lokaci karanta sulhun da suka yi da Sayyidina Umar da abin da aka rubuta da Nasara Najran, a wannan nasaran da suka zo daga Sham. Wato an rubuta wata yarjejeniya wanda duk abin da ke cikin yarjejeniyar za ga takuruwa ce a gare su. Yarjejeniyar tana da tsayi, amma dai a ciki shine ba za su je su ringa kuntace cocinsu ba, su hana musulmi hanyar wucewa, wannan ba zai yi ba. Ba za su hana nasu ya zo ya musulunta ba, wannan duk yana daga cikin sharadin. Muna gane ha? In dai suna so su zauna a cikin musulunci, ba za su hana musulmi sauka a cikin cocinsu su huta dare ko rana ba. Dole su buɗe ƙofofi da matafiya za su ringa wucewa. Muna gane ha? Da sharuɗa da yawa da aka sanya. Sannan idan musulmi suna so su zauna, guri ya yi kunci, dole ba Yahuda ya tashi ko ba nasari, musulmi ya zauna, dan a san musulunci yana da izza. Sannan kar su sa kaya irin na musulmi, da huluna irin na musulmi, da rawani irin na musulmi, da takalma irin na musulmi, duk ba za su yi wannan ba. Kuma ba za su ringa magana da irin maganar musulmi ba, ba za su ringa sanya suna irin na musulmi ba, ba za su ringa wa kansu alkunya irin alkunyan musulmi ba, ba za su yi rubutu akan zobensu da haruffan larabci ba. Kai, abubuwan suna da yawa saboda izzar musulunci, saboda izzar musulunci, saboda addinin musulunci addini ne na izza. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ma zilna a izza منذ aslama Umar, wanda daga cikin sahabbai yake faɗa, ya ce ba mu gushe ba muna da ɗaukaka tunda duk wato tunda Umar ya musulunta. Shi kuma Umar yana cewa da mu mutane ne makaskanta, amma da wannan addinin ya zo sai ya ɗaukaka mu. Saboda shi addini yana mai da kai mai kima ne, mai daraja, ka san kanka. Addinin musulunci bai da kaskanci ba. Shi sa duk wani abu da zai kawo kaskanci musulunci ya hana ka shi. Musulunci ya hana ka yin tsirara wani ya ganka, dan yana kawo kaskanci. Musulunci ya hana ka yin gulma, wane yayi kaza, wane yayi kaza, ya hana ka annamimanci saboda wannan yana zubar da mutunci. Ya hana ka yin wani izgili ko tsokanarsa ko sa mai sunan banza dan zai raina ka. Musulunci ya hana ka roƙo, dan roƙo yana zubar da kima da mutunci. Duk wani abu da zai tsare ma mutunci sai da musulunci ya koya ma. Shi yasa zaka shi musulmi yana rayuwa a ƙarƙashin abu biyu: yana rayuwa akan imani, yana rayuwa akan musulunci. Imani, mutunci. Musulmi yana rayuwa akan imani, sannan yana rayuwa akan mutunci. Duk musulmin da ya san me yake yi a musulunci bai wasa da imaninsa kuma bai wasa da mutuncinsa. Duk abin da zai taɓa ma mutunci zaka nisance shi, zaka yi nesa da shi, saboda in mutuncin ka ya zube ba za ka iya rayuwa a cikin mutane ba. To da haka a ringa kula da wannan, ka kula da imanin ka, kula da mutuncinka. Duk abin da zai zama ma da mutunci kar ka yi, kar ka yi shi. Shi yasa za ga wasu daga cikin mutane suna ganin cewa al'aklu wa shurbu indana aura, suna ganin cewa da ci da sha kawai ka fito cikin mutane hayama hayama kana ci kana sha, suka ce wannan al'auran mu ce, in wani ya gani ai mutuncin mu zai zube. Akwai abubuwa da yawa wanda ba laifi ba ne, amma za su iya taɓa ma mutunci. Yanzu kawai a samu wani malami mai huɗu ba ya sa gajeren wando three quarter ya rufe gwiwarsa, ya ɗauko riga t-shirt ya sa, ya sa hula facing cap, kawai ta titi na tafiya. Wani ma sai ya yi tunanin kwawo ka ci a kai.
Tare da cewa wasu suna yi kuma ba a ganin laifin haka. Muna gane ha? Allah shirya da mu. Allah maɗaukin sarki ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne. Suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Nasara suka ce kuma Annabi Isa dan Allah ne. Amma Allah ce dalika qauluhum bi afwahihim. Wannan wato faɗin su ne da bakin su kawai. Sun so su faɗa ne. Shi yasa suka faɗa. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna kwaikwayon irin maganar waɗanda suka kafirta ne kafin su, ma'ana da can wasu sun faɗa kafin su suka faɗa. Sai Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya la'ance su, anna yufakuna, ta yaya ake karkatar da su? In ba wanda aka karkata ba, me zai faɗi wannan? To wannan ayar idan mun kalle ta, to tana magana ne akan, ana nuni ne akan halin kafirai da abin da ya batar da su. Nasu Yahudawa suna ganin cewa Uzairu dan Allah ne, Nasara suna ganin Annabi Isa dan Allah ne. Amma Allah ya ce wannan magana su ce kawai ta bakin su, ba su da hujja, ba su da dalili. Allah bai da ɗa. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Allah bai riƙi da ba. Muna gane ha? Lam yalid ne wa lam yulad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Mattakhadha Allahu min waladin ko wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai taɓa riƙaɗɗa ba, ko ba wani abin bauta tare da Allah, shi kaɗai ne abin bauta. Shi sa idan aka ce Allah yana da ɗa, sama da ƙasa su suke su kekkece kawai a tashin alkiyama, saboda magana ta yi muni. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsakum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Sama da ƙasa sun kusata su kekkece saboda me? Saboda an ce Allah yana da ɗa. Baya kamata ga ubangijin rahama a ce yana da ɗa. Duk wanda ya gani a bayan ƙasa zai je gurin Allah ne a matsayin mai bawa. Duk wanda ke cikin sama da ƙasa zai je gurin Allah a gurin bawa, kuma kowa shi kaɗai zai je. To Allah bai da ɗa, bai da mata, Allah bai da ƴan uwa, shi kaɗai ne subhanahu wataala. To amma Yahuda sun ce Uzairu shine ɗan Allah, Nasara sun ce Isa shine ɗan Allah. Hujjarsu shine kowa ana haifarsa ne da uwa da uba, amma shi Annabi Isa an halice shi ne da mai da uwa kawai. Amma sun manta cewa kuma Annabi Adam shi kuma ba uwa ba uba. To kaga sai ka ce Allah ne kenan mahaifinsa kuma shine mahaifiyarsa. Kaga wannan ai ba zai zama daidai ba. Muna gane shi sa inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan magana tasu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda hadisi ne da yake cikin Bukhari da Muslim. Ina jin a cikin Bukhari hadisi ne mai lamba ta 4581, Muslim kuma hadisi ne na 183. Daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa idza kana yawmul qiyamati adhana mu'adhdhinun, idan ranar alkiyama ta zo wani mai shela zai zo ya shela, yace liyatba kullu ummatin ma kanat ta'bud, kowace al'umma ta ba abin da take bautatawa, kowa rana abin da yake bautatawa, hanyar abin da yake bautatawa nan zai. Fala yafqa ahadun kana ya'budu ghayra Allah subhanahu wa ta'ala min al-asnami wal ansabi illa yatasakhatuna fi an-nar. Ba wani wanda zai ya bautata wani abu kuma bayan Allah, gumaka ne, bishiya ce, saniya ce, in dai ka bautata wani Allah to ba abin da zaka yi a garin bin shugabanka, daga nan zaka fada wutar jahannam. Hatta idza lam yafqa illa man kana ya'budu Allah min barrin wa fajir, har.
Har sai ya rage wanda suke bautata wa Allah a cikin su kuma kala biyu ne: akwai masu da'a ga Allah, akwai kuma fajirai, suna bin Allah suna bautata wa Allah. Da kuma saura daga cikin Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara. Fayudu al yahudu fayuqalu lahum, sai a kira Yahudawa sai a ce musu: ma kuntum ta'buduna, me kuke bautata? Qalu, sai su ce: na'budu Uzair ibn Allah, muna bautata Uzairu dan Allah. Fayuqalu kadhabtum, man takhadha Allah min sahibatin wala walada. Sai a ce ƙarya kuke, Allah ba shi da mata, bai riki mata ba, bai riki da ba. Amma za tabgun, yanzu me kuke so? Qalu atishna ya rabbana fasqina, sai ya Ubangijinmu, ishruwa muke ji, ka shayar da mu. Fa yusharu ilaihim, sai ana musu wani gurin ruwa, a ce ala tariduna, ba za ku je ku sha ba? Fa yusharuna ila nari, sai a tashe su zuwa wutar jahannama. Hanyar da aka nuna musu hanyar wutar jahannama ne. Sai su hango ruwa kamar kawalwalniya, ka annaha sarabun yahtimu ba'daha ba'da, sashi yana ruguje sashi. Fa yatasaqatuna fi nari, su ma sai su fada wutar jahannama. Thumma yud'a an-nasara, daga nan sai a kira Nasarawa, su ma a tambaye su: wa kuke bautatawa? Isa dan Maryam dan Allah. Sai a ce a'a, mattakadallahu sahibatan wala walada, Allah ba bai riki mata ba, bai riki da ba. Me kuke so? Su ce ruwa. Su ma sai a tura su, sai su hango kawalwalniya suna bi, daga nan sai ina? Sai su fada cikin wutar jahannama. Me yake nuna ma duk mai aqidar Allah yana da da, ina za shi? Wutar jahannama. Allah bai da da. Shi yasa kana cewa yana da, zai ce zai tsarkake kansa. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana, bal lahu ma fi samawati wal ardi, kullun lahu qanitun, badi'us samawati wal ard, wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Haka Allah yake. Komai da gani a cikin sammai da ƙasai nasa ne. Muna gane ha? To daga nan abin da zai saura, ba abin da zai saura illa man kana ya'budu Allah ta'ala min barrin wa fajirin. Atahum rabbul alamin subhanahu wa ta'ala fi adna suratin min allati ra'awha, fama tantadirun? Tatba'u kullu ummatin ma kanat ta'budu. Qalu ya rabbana. Da ƙarshe za a zo gurin waɗanda suke su Allah kaɗai suka bautatawa, wanda kaɗai Allah suka bautatawa, su ma za a tambaye su me kuke jira, bayan kowace al'umma ta bi shugabanta. Daga nan dai za a sa su sujuda, daga nan kuma kowanne makomarsa za a zo a sa gada siraɗi. Bayan an sa gada siraɗi, daga nan kuma za a fara ceto, sannan za a ceci mutane a kai su zuwa gidan aljanna. Menene a nan gurin? Da Yahuda da suke bautata wa Uzairu, da Nasarawa da suke bautata Annabi Isa, saboda da wasu sun cewa shine ƴaƴan Allah ne, to makomarsu wuta, saboda ba addinin gaskiya suka yi ba. Shi yasa Allah ce dalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana su suke faɗa da bakunan su, yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna kwaikwayon maganganun waɗanda suka kafirta ne kafin su. Qatalakumullah, Allah madaukin sarki ya la'ance su. Abdullahi dan Abba zai ce qatalakumullah, ma'anarta shine la'anakumullah, Allah ya la'ance su. Anna yufakuna, ta yaya ake karkatar da su? Ai kaifa yadilluna anil haqqi wa hum wa huwa zahirun wa ya'diluna ila al-batil. Me yasa suke bata daga hanyar gaskiya kuma suke karkacewa gaskiya din, sai karkata zuwa ga ƙarya? To wannan shine abin da Allah ya faɗa a kansu. Sai Allah ta'ala ya ce
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu, sun riƙi malamansu. Dan mufradinsa shine Hebrew ko Habru, Hebrew ko Habru.
Mana malami masani. To sun riƙi malamansu wa ruhbanahum, da kuma masu ibada cikinsu. Rahib shine mai bauta, jam'insa shine ruhban. Sun riƙe su a matsayin mai arbaban, ubangijai. Mana sun riƙe su akan matsayin ubangijansu wanda suka halicce su, wanda suka tsada, mana suna musu irin wannan mu'amala min dunillah, kuma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, haka sun riƙe Annabi Isa dan Maryam a matsayin arbab, shi ma a matsayin ubangiji. Amma wa ma umiru illa liya'budu Allah, illa liya'budu ilahan wahida. Alhali ba a umarce su da komai ba sai dan su bautata wa abun bauta ƙwaya ɗaya. La ilaha illahu, babu abun bautata bisa cancanta sai shi. Subhanahu amma yushrikun, ya tsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, gabarin abin da suke yin tarayya da shi. Wannan aya za mu fahimce ta idan mun karanta hadisin Adi ibn Hatim at-Ta'i, hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Tirmidhi, cewa bayan an karanta wannan aya, duk da wasu malamai suna ganin hadisin akwai rauni a tare da shi, amma dai Ibn Taymiyyah da kuma Sheikh Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya inganta hadisin, cewa da aka ce sun riƙi malamansu da ababen bautarsu a matsayin ubangijin ko iyayen gida, sai Adi ibn Hatim ta ya ce lasna na abuduhum ya Rasulullah. Yace ya makin Allah, ba ma bautatawa malaman mu ko masu ibadar cikin mu, ba ma bautata musu, ba ma bautata musu. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa, ba sa haramta muku halal ku yadda, ko ba sa halatta muku haram ku yadda? Sai ya ce eh, muna yi. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce tilka ibadatukum iyyahu, wannan ita ce bautar da kuke musu. Ashe ba wani malami ko wani mai ibada, muna gane ha? Wato da shi ne zai halatta ma ko ya haramta ma. Abin da kaɗai malami na iya shi ne ya karanta, ya fassara ma, kuma ya fassara daidai. Wannan na baka impression na cewa duk malamin da zaka bi, zaka bi shi ne ido buɗe. Ko mai ibada daga yana kusa ga Allah, ko wani malami, zaka bi shi ido buɗe. In hanyar da ya ɗauke ka hanya ce da Allah yake so, wannan in ka mai biyayya Allah ka bi. In hanyar da ya ɗauke ka hanya ce ta ɓata, to in ka bi shi kuma ka saba ma Allah. Kuma nan abu biyu ne: ba wanda zai iya halatta ma ko ya haramta ma sai wa? Sai Allah, sai kuma manzo Allah sallallahu su kaɗai suke halattawa, suke haramtawa. To da haka duk malamin zai halatta ma, zai hakaito halaccin da Allah ya yi wa abu ne ya ce ma halali ne, zai hakaito haramcin da Allah ya haramta ne ya ce ma haramun ne. Shi sa za ga in ka bi wani, ranar alkiyama sai kun yi da na sani. Shi sa waɗansu daga cikin matasa za su baka tausayi, za su baka tausayi. Ka kula da wani abu guda ɗaya: duk majalisan da ake maganar ilimi, za a ga hudur ɗin mutanen da suke zuwa ‘yan kaɗan ne. Inda za a yi karatu a yi ilimi. Amma duk inda za a yi hayaniya, a yi rashin kirki, to nan za a ga matasa suna cikawa. Yau za a cashe wani, yau za a zagi wani, yau za a yi wa wani raddi, sai ga matasa suna nan. To dan Allah, kai in ka je majalisin da ake cashe wani, ake cin mutuncin wani, ake wani raddi, kai me za ka koya? Dama nan ka je koya, ai wannan ba sai an koya ba. Shi cin mutunci da tozarta mutane da yin raddi, in dai ba na ilimi ba ne, kowa ya iya. Za zan ji fa in ce kai baka kai daidai ba, in faɗa man mugayen maganganu, to waye bai iya wannan? Kowa ya iya wannan, kuma kowaye zai wannan, za a cika a masallacinsa. Ka kula, duk inda ake huɗuba ta hayaniya, to za a ga cewa nan matasa suke zuwa, nan suke so su kawai don su ga a ci mutuncin wani, ai wani raddi. Amma inda ake wato ake fefaye ilimi, a ja aya a fassara, a yi li'irabi, a ja hadisi a faɗi ingancinsa ko rashin ingancinsa, a faɗi maganar malamai, to.
To ba za su zo ba, saboda wannan ba wanda ya isa zo gurin sai zaɓaɓɓe a gurin Allah. Sai idan Allah ya zaɓe ka, za ka zama mai amfani a cikin mutane. Shi sa sai ga waɗansu malaman har alfahari suke da yawa. Kuma Allah ya ce walaqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ita wuta an halicci ma mutane da yawa ne da aljanu dan a cika ta. Ta yadda za a gane sifar wanda za su shiga: suna da zuciya amma ba sa iya fahimtar gaskiya da zuciya, suna da ido ba su iya ganin gaskiya da idan, suna da kunne ba su iya jin gaskiya da kunnan. Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun fi dabbobi ma lalacewa. Wannan su ne cikakkun gafalallu. Ba wai ka je majalisi ba, a'a, me ake karanta a majalisin, me ake faɗa? Muna gane ha? Majalisin da Allah ke alfahari da shi ne majalisin da za a ja aya a fassara ta daidai, a ja hadisi a fassara da daidai, a kama maganganun malamai don mutane su fahimta. Amma sai ya ga cewa yanzu matasanmu saboda rashin karatu da rashin kyakkyawan niyya ba ma sa gane daidai da ba daidai ba. Ba sa gane daidai da ba daidai ba. Ai duk malamin da ba addini zai koya ma ba, hayaniya zai koya ma da shirme, ka rabu da shi. Kamar kun fa kogi ne, wata zai lalace. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu. To wannan yake ka'ida. Lala mana gano nan da kakka damu da wata hayaniya. Kai a matsayinka na matashi, dage ka kware a Qur'ani, dage ka kware a hadisi, dage ya zama kana da ilimi ta yadda duk wanda ya zo yana magana kana da idan da za ka gane in an ce ma akwai abu kaza a guri kaza, za ka iya ka gane. Amma ka ji an koya ma zage-zage da rashin mutunci da zagin manyan malamai a social media, wannan ai asara ce. Sai ga malaman da duniya ta yadda da iliminsu, duniya ta yadda da taƙawarsu, ta yadda da kulawarsu da addini, sai kawai yara ƙanana su iya zagin su. Yanzu a Najeriya nan in za ka yi maganar malamai, dole ya ka sa irin su Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, dole ka sa Professor Bashir Ali Umar, dole ka sa Dr. Abubakar Birnin Kudu, Professor Mansur, Sheikh Abdulwahab Abdallah Gadan Kai, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a bi haƙƙin kuma. Duk za ka sa ni. Ba yadda za ka sa irin wannan baka sa wajen jagoranci da ilimi da kula da tafiyar sunna irin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai ƙoƙarin kullum addini ya ci gaba da dukiyarsa da komai. Amma wannan sai ga yaro ɗan ƙanƙani da aka haife shi a 1990 ko 2000, wai sai zo yana zagin waɗannan. Ina za a ci gaba a duniya? Ka zagi mai ilimi, ka yabi jahili. Ka goyi bayan mai tsoron Allah, ka guji wanda yake tsoron Allah, ka goyi bayan wanda bai da tsoron Allah. Ka guji malaman da za su koya ma ilimi, su koya ma mutunta al'umma. Ka je kana bin malamai yan hayaniya da ba za su koya ma ilimi ba, za su koya ma kuma ka ci mutuncin mutane. Wanda Allah da kansa da yayi dan adam sai da ya ce ya mutunta dan adam. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah da ya halicce ka, kalli nisan da ke tsakaninka da Allah, amma ya ce ya girmama ka. To kai waye da zaka zo ka kaskantar da dan adam? Waye kai? Allah ta'ala shirye da mu. To da haka in dai wani zai halatta ma haram ka bi, ko ya haramta ma halal ka bautata masa. Da Allah mun gane wannan? Sannan in ka zo kan mutum akan hanya ba ta daidai ba, ranar alkiyama sai kun zazzagi juna. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bikharijin min an-nar. Ranar da wanda ya bi wani, yanzu na bi Malam Abba sai kai na hanyar bata. Ranar zan ce Allah dawo da ni duniya in mai tawaye kamar yadda ya mun tawaye. Tunda a ranar alkiyama shi wanda aka biye zai ce a ba ruwana da kani, ba ni na saka ba.
Allah da ni duniya mai tawaye kamar yadda ni ma a nan duniya yanzu gashi mun tawaye. Allah ya ce kamar haka za a nuna musu ayyukansu. Kai, idan ka je cikin Suratu Sabai, za ga Allah ya ba mu hirar mutum saboda na ƙasa ne shi ya bi na sama akan hanyar ɓata, yadda za su yi ja in ja. Can da Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Mabiya za su ce wallahi ba dan ku ne kuka jagoranci mu ba, da yanzu mu mun zama mu'mini. Qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu, su ma shugabannin sai su ce da ƙanana, anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Kuna nufin mu ne muka hana ku ku bi shari'a? A dama can kuma mujrimai ne ƴan uwanmu, shi yasa muka yi hanya ɗaya. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru, sai kuma su waɗanda aka ja din su ma za su yi bayani, za su kare yin bayani. Sai bal makrul layli wan nahar id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Dabarar dare da yamma, makircin dare da rana kuka ringai mana har sai da muka kafurce wa Allah muka sanya mai kishiya. Wa asarru nadama lamma ra'aw al'azab, sun bayyana da nadama bayan sun ga azaba. Allah ya ce waja'alna al-aqlala fi a'naqihim, sai muka sanya musu hukumi a wuya muka daure su za mu kai su tul jahannama. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ba abin da za a saka musu sai abin da suka aikata. Da haka duk wanda zaka bi shi ka bi shi ala basirati. Da haka sun riƙi malaman su da masu bautar su da Isa dan Maryam a matsayin abu. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umarce su da komai sai dan su bautata wa Allah Ubangiji ƙwaya, abun bauta ƙwaya ɗaya shine Allah. La ilaha illahu, babu abun bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Subhanahu amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke tarayya da shi. Allah ba ruwansa. Shi sa za ga ko ibada kai yanzu a cikin niyyarka sai ka ji kana son Allah ya baka lada, amma kana son wane ya gani ka iya, ina son su wane su ga na iya sallah, ko kuma su ga ina sallar walaha, ko su ga ce na iya karatun Qur'ani. Kaga dai Allah kake so baka lada, amma ka sa wannan. Hadisin Muslim, hadisul Qudsi, Allah ya ce shi idan ka masa haka a cikin niyyarka ka haɗa niyya guda biyu, ba shi shi kaɗai ba, to abin da Allah zai yi ma shine sai ya bawa wancan wanda kai niyyar da shi, ka je ranar alkiyama ya saka ma in zai iya. Shi yasa dole sai ka tantance niyya. Shedan yana shigowa ta ko ina, kullun sai ka ringa bibiya ga anya wannan ba hanyar shedan bace. To menene zai hana ka bin hanyar shedan? Shine ilimi. Ko ba yadda zaka yi kai ilimi sai ka zauna da malaman da suke da ilimi, ba malaman yan hayaniya ba. Me yasa mai ta'alimi ya ce akhilan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani daka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin, sai ya ce wa tuli zamani. Sai ka samu malami ƙwararre kuma sai an daɗe ana yi. Amma duk lokacin da majalisin ka, majalisin da kake zuwa majalisi ne na caji, ba abin da za ka koya sai caji. Kuma dole wata ran majalisin sai an daina shi. Kuma duk malamin da ga ya tsaya irin waɗannan abubuwan, wallahi ba zai iya gaya wa mutane abin da ya dace ba. Da zai iya sa littafi tun daga farko har ƙarshe aje mutane su koyi ilimi, zai iya wannan, to da ba zai wannan hayaniyar ba. Suna yin wannan hayaniyar ne dan su rufe rauninsu a cikin Qur'ani, nauyinsu a cikin hadisi da kuma nauyinsu a cikin ilimi. Amma da a ce sun gogu a Qur'ani, sun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun karanta ilimi, da ba za su tsaya wannan hayaniyar ba. Shi yasa za ka ga ba za ka taɓa jin su akan wani abu sai dai in za su zagi wani. In kaga karatun mutum ya zagaya wani ya zaga, amma ba zai zo ya ce aya da ke cikin Suratul Baqara ta ce kaza, Suratul Hajj ta ce kaza, Suratul Ankabut ta ce kaza, ba zai wannan ba. Ba zai ce hadisi cikin Bukhari da Muslim da kaza, ko Maliku ya ce, ko Shafi'i ya ce, ko wane ya ce ba. Ba zai iya ba. To tunda ba zai iya wannan ba, to bari ya fara hayaniya yana zagin mutane, shi ma a ce malami ne. To da haka ba irin waɗannan, ba wanda zai je gurin su sai wanda shi ma ɗan hayaniya ne. Amma duk wanda ake karatu zai ɗauki littafi ya duba ya ga dama nan ban iya fassara ba, bar a fassara na gane, to wannan ba zai je wannan gurin ba saboda ga buƙatar sa nan gurin. Da Allah mun gane? Allah shi da mu. Yuriduna an yutfi'u nurallah.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su disashe hasken Allah da bakunansu. Duk wanda ga yana bata addini, to so yake disashe hasken Allah, wato da bi afwahihim, da bakinsu. Malam ya ce yuridu haula al-kuffari min al-mushrikin wa ahli al-kitab, da mushrikai da Yahuda da Nasarawa, abin da suke nufi shine an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, su bishe hasken addinin musulunci da bakinsu, mana su bata musulunci, su ce musulunci kaza, musulunci kaza. Amma wa ya'ba Allahu illa an yutimma Nura, Allah yaƙi har sai ya cika hasken wannan addinin, walau karihal kafirun, ko da ku kafirai sun ƙi, sai Allah ya yi wannan. Wani gurin yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai ce wallahu mutimmu nurihi, Allah shine mai cika hasken. Da haka Yahudawa da Nasarawa da kafirai kullum abin da suke buƙata ke. Da Allah mun gane wannan? Me yasa Allah ya ce walau karihal kafirun? Allah ya ce walau karihal kafirun saboda kalmar alkafiru tana nufin mai ɓoye abu. Ya ɓoye imani, ba ruwansa da shi, kafirci yake yi. Duk wanda yake yin kafirci, ai imani babu shi a tare da shi. Kaga ya rufe imaninsa da me? Da kafirci. Shi sa ake kiran manomi da manoma da alkufar, saboda suna buɗe ƙasa su sa ƙwaya sai su rufe. Da Allah muna gane ha? To shi sa Allah maɗaukin sarki sai ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Allah shine wanda ya aiko manzansa da shiriya da addinin gaskiya. Menene shiriya? Shine ma jaa bihi min al ikhbarati sadiqa, abin da manzala shi na labarai na gaskiya da ke cikin littafin Allah da sunnarsa, wal imani sahih, da imani lafiyayye, wal ilmin nafi, da ilimi mai amfani, wa dinil haqqi. Wa dinul haqqi, abin da ake nufi da addini na gaskiya, huwa al a'malu salihati sahihati nafi'a fi dunya wal akhirah, su ne ayyuka nagari ingantattu masu amfani a gidan duniya da lahira. Shine huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, ya aiko manzo Allah da imani da kuma ayyuka nagari. Dan me? Li yudhhirahu ala ad-din kulli, dan ya dora wannan addini nasa akan dukkan wani addini gaba ɗaya, musulunci shine a samansa. Da Allah muna gane ha? Da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi yake cewa inna Allaha zawaliyal arda mashariqaha wa magharibaha, Allah ya tattaro min ƙasa gaba ɗayanta, gabas da yammanta. Sai ce wa sayablugu mulku ummati ma zawali minha, mulkin al'ummata sai ya kai iya inda Allah ya tattaro mun a gidan duniyar nan, mai da yake a cikin hadisin Muslim. Muna gane ha? Wani hadisin manzo Allah sallama yake cewa babu wani gida na laka ko gida na gashin dabbobi, ma'ana ba wani gida na ƙauye ko na birni, face sai kalmar musulunci, illa dakhalathu kalimatul islam, sai kalmar musulunci ta shiga wannan gidan. Yu'izzu azizan wa yudhillu dhalila, zaga musuluncin zai ɗaukaka mai ɗaukaka, zai kaskantar da wanda yake kaskantacce. Imma yu'izzuhumullahu fayaj'aluhum min ahliha, wa amma yudhilluhum fayadinuna laha. Ko dai Allah ya musu baiwa ya ɗaukaka su zama musulmi, ko kuma su wato su akasin haka. Hadisai da dama suna magana akan wannan, wanda ina ganin za mu da suke bishara na ɗaukakar addini. To hadisai da dama akwai su, ga sunan ma muna da su da yawa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ƙara karanta hadisan, sannan sai mu ci gaba da ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.